Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Tsatsuba, littafi na takwas na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Shirihu Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan dai kafin mu fara karatu, waɗanda ba su yi mana subscribe ba, ku duba ƙasa, za ku ga jan rubutu an rubuta subscribe, sai ku danna kai, za ku ga wata ƙararrawa ta fito a gefe, sai ku latsa kan ƙararrawar nan, sannan ku taɓa kan maɓallin all kenan. To, za mu ci gaba, za mu faɗa kan littafi na takwas gadan-gadan. Ba ku manta ba, ai a wancan babi mun idar da littafi na bakwai. To, nan za mu ɗora da littafi na takwas. Lokacin da wannan sihirtacciyar halittar ta make Sarki Shirdas ta luluƙa sararin samaniya ta ɓace. A daidai wannan lokaci ne Boka Labarusa ya ƙaraso bakin kogin a guje, ya isa inda Sarki Shirdas ke kwance yana kumallon jini. Ko da ya ga halin da Sarki Shirdas ke ciki, sai ya ɗimauce, hankalinsa ya matuƙar ɗugunzuma. Nan da nan cikin hanzari ya buɗe jakarsa ta guzuri, ya ɗauko wani garin magani ya hambaɗa wa Shirdas a bakinsa ya haɗiye. Sannan ya ɗauko wani farin mai ya shafe ƙirjinsa da shi. Faruwa hakan ke da wuya, sai Sarki Shirdas ya daina kumallon jinin da yake yi, idanunsa da suka wurkile suka zama jajjaye sai suka dawo daidai, kuma ya dawo cikin hayyacinsa, alhalin da yana numfashi sama sama. A sannan ne Boka Labarusa ya dube cikin girmamawa ce, "Ya shugabana, menene dalilin da yasa ka baro can ƙoƙon dutse inda muke kwance ka zo nan? Kuma menene maka wannan mugun naushi a ƙirji haka, wanda in ba don kana nisan kwana ba da tuni ka da sheƙawa barzahu?" Ko da jin wannan tambaya, sai Sarki Shirdas ya jawo gauran numfashi ya ajiye cikin tsananin mamaki da mai takaici, sannan ya dubi Boka Labarusa ya ce, "Ya kai ɗirkar birni na, ka yi sani cewa ba komai ne yasa na baro ka ba a can ƙoƙon dutse sai saboda ina sha'awar na shiga daji na farauta, na samo mana naman da za mu yi kalaci da shi, saboda na gaji da irin abincinmu na guzuri." Nan dai Sarki Shirdas ya baiwa boka labarin duk abin da ya faru gare shi har zuwa sa'ad da ya da wannan shirgegiyar halitta, ta yadda aka sami saɓani a tsakaninsu har ya yi yunƙurin hallaka ta. A ƙarshe kuma sai ta yi masa duka ɗaya wanda ya yi matuƙar galabaitar da shi. Ko da Boka Labarusa ya ji wannan labari, sai ya kurma uban ihu cikin tsananin takaici, ya dubi Sarki Shirdas a fusace ce, "Saboda me za ka zubar mana da wannan gagarumar dama da muka samu? To, ka sani cewa wannan halitta ba komai ba ce face aljani Alwasul Basadul, wanda muke nema ruwa a jallo. Shin ka manta ne na faɗa maka cewa duk mutumin da ya haɗu da shi sai ya yi masa jarabawa tukunna zai amince ya da shi har ya taimake shi? A cikin jarabawarsa guda 10, guda ɗaya jal ya yi maka, yanzu kuma ga shi ka faɗi. Haɗuwa da aljani Masadul sai babbar sa'a, ba zai mu sami damar haye ragowar jarabawar tasa guda tara. Yana yin adalci guda ɗaya, idan mutum ya jarabawa biyar daga cikin 10 yana iya taimakonsa. Kaga kenan yanzu ka faɗi jarabawar farko." Ko da Boka Labarusa ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin Sarki Shirdas ya dugunzuma ainun, ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya, kuma ya kamu da tsananin takaici game da baƙin ciki mara misaltuwa. Saboda haka bai san sa'ad da ya kwarara uban ihu ba wanda ya amsa kowarsa ta cika dajin gaba ɗaya, har ƙwallon nadama ta cika masa idanu. Ko da ganin hakan sai Sarki Shirdas ya shiga ko da ganin halin da Sarki Shirdas ya shiga, sai Boka Labarusa ya ji ya kamu da tausayinsa. Don haka sai ya zo dab da shi ya zauna, ya tallafo kafaɗarsa ya zuwa kan ƙirjinsa ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa mai dukkan rai baya cire tsammani da samun rabo. Don haka muna da shauran dama wacce in dai muka yi amfani da ita za mu iya kaiwa ga ci. Tashi mu ci gaba tafiya, tunda dai himma ba ta ga rago, kuma mai nema yana tare da samu." Ko da jin wannan batu, sai Sarki Shirdas ya ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige shi. Don haka sai ya miƙe ɗaya da sauri cikin matuƙar kuzari, ya dafa kafaɗar Boka Labarusa, ya dube cikin murmushi ya ce, "Ka yi gaskiya, kai amintacce na, kawai mu ƙara himma." Nan take suka juya suka koma zuwa wannan ƙoƙon dutse inda suka yaɗa zango. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Shirdas da bokansa Boka Labarusa a cikin tafiyarsu ta neman hular lamsara. Lokacin da aka tafka wannan tsawa da walƙiya, bayan sake ɗaurin auren Shadira da Hailun, Sai kowa da ke cikin ɗakin walima ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi kuma tsoro ya baibaye shi. Amma sai aka basar aka cigaba da shagali har sai da aka kammala komai. Ango ya tafi da amaryarsa zuwa masaukinsa da ke cikin gidan sarautar. Taron ya watse, kowa ya kama gabansa. Lokacin da ango Hailil ya kaɗaita da amaryarsa Shadila a cikin ɗaki, tana zaune a kan gado ta sha lallaɓi, kanta na sunkuye tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Ko da Hailil ya kamo hannunta da lafiyayyen hannunsa, sai ta yi doguwar ajiyar zuciya, ta ɗago kai ta dube cikin murmushi da tsananin farin ciki a lokacin da hawaye su fito mata. Ko da ganin wannan hawaye sai tsoro ya kama Hailil, ya dube ta a firgice ce, "Ya ke masoyiyata, ina dalilin zubar wannan tsadaddan hawaye naki mai matuƙar tsada?" Shadila ta sake yin murmushi a gare shi a karo na biyu ta ce, "Ya kai abin bege na dare da rana, ka sani cewa ba komai ne ya saka ni wannan zubar hawayen ba face tsananin farin ciki na tunowa da daren farko na auren mu ni da kai. Ka tuna cewa daga wannan dare ban sake jin ɗumin jikinka ba a jikina, kuma ban sake ganin ka ba sai a yau bayan shuɗewar waɗansu shekaru da na jima da fidda rai da sake ganin ka a wannan duniyar har abada. Na rantse darajar iyayena, daga yau ba zan sake yadda wani abu ya raba mu face mutuwa. Domin a yanzu da ka dawo gare ni ka zama rabin ruhina, idan babu kai ba zan iya ci gaba da rayuwa ba a doron ƙasa." Ko da Shadila ta zo nan a zancenta, sai farin ciki ya sake lulluɓe Hailil, ya rungume ta kuma ya kai hannu zuwa fitilar ɗakin ya kashe ta. Wannan shine abin da ya faru ga sababbin ma'aurata, wato Hailil da matarsa Shadila, bayan an sake ɗaura aure a karo na biyu. A can ɗakin Yarima Balmas kuwa, sai da suka kusa raba dare suna hira shi da Yarima Hulkas akan masifar da suke ciki ta sharrin Sarki Shardas idan har ya gano halin da suke ciki. Suna fara yin wannan hira sai Yarima Balmas ya ga Yarima Hulkas ya yi shiru yana tunani. Daga can kuma sai idanunsa suka ciko da ƙwalla ya fara zubar da hawaye. Ko da ganin haka sai shi ma Yarima Balmas hankalinsa ya ɗugunzuma ainun kuma ya kamu da tsananin tausayinsa, don haka sai ya shiga rarrashinsa yana mai roƙonsa da ya cire komai daga ransa. Cikin sanyin jiki Yarima Hulkas ya miƙe zaune daga kwancen da yake, ya dubi Yarima Balmas cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai abokina, ka yi sani cewa ba komai bane ya jefa ni cikin mugun baƙin ciki da takaici ba face rashin sanin cewa Sarki Shardas ba shi bane mahaifina na jini. Na ɗauki duk wani so da ƙauna ta duniya na bashi a zatona mahaifina ne. Lallai ba ni da burin da ya fi na ga na kashe shi da hannuna domin na huce takaicin iyayena." Haka dai Yarima Balmas ya ci gaba da rarrashin Yarima Hulkas, amma sai ya zama cewa shi Yarima Balmas ɗin ne ya bacci ya bar Yarima Hulkas da kuma ni Shuraihu Usman nake suburbuɗo muku wannan littafi. A zaune zuciyarsa cike da tarin baƙin ciki game da sake-sake har gefen asuba, idanun Yarima Hulkas a bushe suke. Ko da ya ga barcin ya ƙaurace wa idanunsa, sai ya miƙe ya fito daga cikin tirakar. Yarima Balmas ɗin ya kama kai kawo a cikin harabar tirakar. Yana cikin wannan hali ne kwatsam ya ji wata irin iska mai matuƙar ƙarfi daga sama ta lulluɓe shi. Kafin Yarima Hulkas ya yi wani yunƙuri ko ya ɗaga kansa sama ya ga abin da ya haifar da iskar, sai kawai ya ji an sunkuce shi an yi sama da shi. Nan take ya ji kamar an zare masa dukkan lakar jikinsa gaba ɗaya, kuma sai idanunsa suka kama lumshewa. A take bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Lokacin da Yarima Hulkas ya farka daga baccin da ya ɗauke shi mai nauyi, sai ya tsinci kansa a wani wuri na ban al'ajabi wanda ya kasa tantancewa ko a sama yake ko ƙasa. Take ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, "Wai shin anya ko a cikin duniya nake?" Ba komai ne sai Yarima Hulkas ya yi wa kansa wannan tambaya face ya tsinci kansa ne a cikin wani wuri mai ɗauke da kayan ƙawa na gaban kwatance. Kuma da ya dubi ƙasansa sai ya ga babu ƙasa, babu shimfiɗa, tamkar akan gajimare yake tsaye. Kuma da ya kafarsa ya yi tafiya sai ya ji kamar akan daɓen lu'ulu'u yake tafiya. Shi dai wannan wuri ya kasance babbar fada wadda ta ƙawata ainun, ga kujeru na zinare ba adadi a kowace kusurwa na fadar. A ɓangaren gabas a tsakiyar fadan an girke wata ƙawatacciyar karagar mulki ta zinare da aka ƙawata ta, sai dai babu kowa a kan karagar mulkin. Wani abin da ya ƙara ɗaure masa kai kuma ya yi matuƙar bashi mamaki shine yadda ya ga babu wata alamar ƙofa wacce za a iya fita ko shigowa cikin wannan fada da ya tsinci kansa a cikinta. Kai tsaye Yarima Hulkas ya tunkari inda babbar karagar mulkin take a tsakiyar fada. Yana zuwa dab da karagar mulkin sai ya rusuna ya sauke gwiwoyinsa a ƙasa ya kwashi gaisuwa a gare ta tamkar dama ya ga wani a kanta, yana mai sunkuyi da kansa ƙasa cikin yanayi na girmamawa. Kwatsam sai ya ji an bushe da dariya daga kan karagar mulkin. A firgice Yarima ya ɗago kansa yayin da a firgice Yarima ya ɗago kansa ya yi arba da abin da yake yin wannan dariya. Ba wani bane ya gani face aljani Alwasul Masadul a cikin siffarsa ta ainihi.
Aljani Alwasul Masadul ya kasance gabjeje kuma ƙaton gaske, mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Yana da ƙaho guda biyu a kan tsakiyar kansa, kunnuwansa biyu ne dogaye ne tamkar na zomo, amma idanunsa da hancinsa tamkar na bil'adama suke. Fuka-fukansa manya ne don zai iya lulluɓe gaba ɗayan jikinsa da su. Hannayensa guda huɗu ne, haka ma ƙafafunsa. Daga cibiyarsa zuwa ƙirjinsa siffar zaki ce da shi, daga cibiyar kuma zuwa ƙafafunsa siffar doki ne da shi. Kaga kenan ya haɗa ƙarfi biyu, na zaki da na doki. Tun da Yarima Hulkas ya zo duniya bai taɓa ganin halittar da ta firgita shi ba ainun kamar aljani Alwasul Masadil. Duk kuwa da cewa Siyama ta taɓa ba shi labarin aljanin, amma bai kawo a ransa cewa shi ne wannan ba tunda bata siffanta masa kamanninsa ba. Cikin kaɗuwa Yarima Hulkas ya dubi aljanin ya ce, "Ya kai wannan halitta, wane ne kai kuma akan wani dalili ka ɗauko ni daga can duniyar mu ta mutane ka kawo ni wannan duniya ta daban? Lallai da ka san gagarumin aikin da ke gabana da baka raba ni da iyayena ka kawo ni wannan duniya ba." Ko da Yarima Hulkas ya zo nan a zancensa, sai aljani Alwasul Masadul ya murtuƙe fuskarsa tamkar an aiko masa saƙon mutuwa, kuma ya daka wa Yarima Hulkas tsawa. Al'amarin da ya ƙara firgita shi kenan ainihin har ma ya ji hantar cikinsa ta fara kaɗawa. Cikin alamun fushi aljani Alwasul Masadul ya dubi Yarima Hulkas ya ce, "Wani irin yaro ne kai haka mara ɗa'a da har za ka rinƙa yi wa manya tambaya? Kamata yi ka zuba ido ka ga yadda za mu yi da kai tukunna. Ka sani cewa mun ɗauko ka ne domin mu taimaka maka bayan mun yi maka jarabawa ta tsawon kwana 3." Ko da jin wannan batu sai Yarima Hulkas ya zube ƙasa bisa gwiwowinsa cikin alamun tsoro da girmamawa ya ce, "Ka yi min afuwa ya shugabana, idan har ka riƙe ni a nan har tsawon kwana 3 ba ƙaramar asara zan yi ba. Yanzu dai ka ga gobe ne da safe 'yar uwata jaruma Siyama za ta yi wasanta na ƙarshe da Sarki Darkus a gasar jaruntaka. Lallai ina son na ga yadda wannan gumurzu nasa zai kasance. Baya ga haka, za mu yi wata gagarumar tafiya mai matuƙar haɗari." Carab! Sai aljanin ya tari numfashinsa ya ce, "Na sani cewa kai da mahaifinka Sadauki Hailil da mahaifiyarka Shadila tare da Sarki Hulbasu kuna son ku tafi neman hular Lamsara. To ka sani cewa jarabawar da zan yi maka a cikin waɗannan kwanaki 3, in dai har ka samu nasarar cinye su, ina tabbatar maka za ka sami nasara a bisa abin da za ku tafi nema. Ina son ka kwantar da hankalinka ka sani cewa kwana 3 a nan daidai yake da yini ɗaya na duniyarku. Kuma ka sani cewa nan a inda kake kana cikin wata duniya ne daban da ke cikin duniyoyin sama. Amma kuma zan saukar da kai zuwa taku duniyar domin ka fara fuskantar jarabobinka." Kafin Yarima Hulkas ya buɗe baki ya ce wani abu, sai kawai ji jiri ya kwashe shi kuma idanunsa sun lumshe. Kawai sai ji ya yi ji da ganinsa sun ɗauke duk nan da nan hankalinsa ya gushe ya kasa gane halin da yake ciki. Bayan cikar 'yan daƙiƙu kaɗan kuma sai ya ji komai ya dawo masa daidai, yana buɗe idanunsa ya tsinci kansa kwance a ƙasa bisa ciyawa a cikin wani ƙungurmin daji. Bayan ya dubi kowace kusurwa cikin wannan daji bai ga aljani Alwasul Masadul ba, kuma ya duba ko ina a jikinsa ya ga ko wuƙa babu, bare ya san cewa yana da wani makami wanda zai iya kare kansa da shi. Sai kawai ya miƙe tsaye ya yi shiru yana nazari da tunani. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine, wai shin wace irin jarabawa wannan aljani yake son yi masa har da zai kawo cikin wannan dokar daji ya ajiye shi? Anya ko wannan aljani ba shi bane aljani Alwasul Masadul wanda 'yar uwata Siyama ta bani labari? Tabbas kuwa idan shi ne to lallai na yarda cewa taimako na zai yi ba cutar da ni zai yi ba. Ko da gama ayyana hakan sai Hulkas ya nufi gabas ya kunna kai zuwa cikin dajin kai tsaye ba tare da fargabar komai ba. Daji ne mai ɗauke da manyan duwatsu, dogayen bishiyu gami da ƙoramu. Tun da Hulkas ya fara tafiya cikin wannan daji bai haɗu da wani abu face ƙananan dabbobin daji irin su birrai sai kuma ƙananan tsuntsaye, amma ko dabbar da ta kai girman barewa bai gani ba. Haka dai Yarima Hulkas ya ci gaba da tafiya a cikin dajin yana waige-waige har tsawon sa'a guda. Kwatsam sai ya kicibis da wata gada. Kwatsam sai ya kicibis da wata gada a kwance male-male cikin jini tana ta faman nishi tamkar ranta zai fita saboda yawan raunukan da ke jikinta, sannan kuma ƙafarta guda a karye take har ta fara kumbura. Kallo ɗaya Yarima Hulkas ya yi wa gadar ya kau da kai har ya gifta zai tafiyarsa, sai ji tausayinta ya kama shi saboda ya tabbatar da cewa in dai wannan jini na jikinta bai daina zuba ba mutuwa za ta yi. Cikin gaggawa Yarima Hulkas ya dawo da baya ya tsugunna a gaban gadar ya sa hannu ya yagi rigar jikinsa ya ɗaure dukkan raunukan da ke jikinta, ya zama cewa jinin ya daina zuba. Sannan ya miƙe tsaye da sauri ya ruga zuwa wata bishiya ya ƙare.
Ya karyo ƙirare ya zo ya gyara karayar da ke ƙafar gadar ya ɗaure ta. A daidai wannan lokaci ne haɗari ya gangamo, aka fara tsawa da walƙiya. Ko da Yarima Hulkas ya lura da irin yanayin garin, ya gane cewa ruwa ne mai yawa zai sauko, kawai sai ya sunkuya ya ɗauki wannan gada ya saɓa ta a wuyansa, ya ruga zuwa cikin dajin yana neman inda za su fake. Har sai da ruwan saman ya fara zuwa, sannan ya hango wani ƙoƙon dutse ɗan ƙarami mara tsawo da faɗi wanda bai fi mutum uku ba kacal su iya shiga ciki. Kawai sai ya kunna kai ciki, ya ajiye gadar a gefe ɗaya, shi ma ya zauna dirshan a ƙasa. Zamansa ke da wuya sai aka tsure da ruwan sama mai ƙarfin gaske tamkar da bakin ƙwarya. Tun da safe aka fara wannan ruwa, amma har goshin magariba ba a tsagaita ba. Nan fa yunwa da sanyi suka addabi Hulkas da wannan gada. Babu shiri Yarima Hulkas ya miƙe tsaye, ya karyo waɗansu busassun itatuwa na wata 'yar ƙaramar itaciyar, sannan ya ɗauko duwatsu biyu a cikin ƙoƙon ya yi ƙyastu da su, da ƙyar ya kunna wuta. Nan da nan ƙoƙon ya yi ɗumi, amma sai Yarima Hulkas ya ringa yawan kallon wannan gadar, yana kallon wannan wutar da ya kunna, zuciyarsa na cewa da shi, ga nama kuma ga wutar gasa nama. Me zai hana ka yanka wannan gada ka feɗe ta ka gashe domin ka yi maganin wannan yunwa ta addabe ka? Wata zuciyar ko sai ta ce da shi, a'a, ai tun da har ka ceci rayuwarta da farko bai kamata ka kashe ta ba yanzu. Kawai ka yi haƙuri, ai yunwa ba ta kisa face kwana ya ƙare. Haka dai Yarima Hulkas ya miƙe ɗaya nufin ya fice daga cikin wannan kogon dutsen domin ya nemo musu abin da za su ci shi da wannan gadar. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya ga wannan gada ta rikiɗe ta zama aljani Alwasul Masadul yana mai ƙirƙire dariya. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga wannan gada ta rikiɗe ta zama aljani Alwasul Masadul yana mai ƙyalƙyala dariya. Al'amarin da ya matuƙar razana Yarima Hulkas kenan, ya ja da baya a firgice yana mai tokare jikinsa a jikin dutsen ƙoƙon, yana mai takure jikinsa gami da zazzare idanu. Ko da ganin haka sai aljani Alwasul Masadul ya yi shiru gabarin dariyar ya ce, yaro, ka ci jarabawar farko, saura jarabawa ta biyu kacal. Sannan na cika alƙawari na taimakonka a maimakon na cika sauran jarabobi bakwai a gare ka, ba don komai ba sai saboda wannan jarabawa ta farko da na maka ta fi dukkanin sauran muhimmanci. Gama faɗin hakan ke da wuya sai aljanin ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Al'amarin da ya matuƙar fusata Yarima Hulkas kenan, bai san sa'ad da ya taƙarƙare kurma ihu ba, ya kama naushin kogon dutsen da hannunsa har sai da ya ji kamar yatsunsa za su kakkarye sannan ya daina. Ba komai ne ya fusata Yarima Hulkas ba face ganin irin rainin hankalin da wannan aljani ya masa, wato ya zo masa a siffar wannan gada. Tabbas inda ya san cewa shi ne da ba zai taɓa taimakon shi ba. Kai ko kallonsa ma ba zai yi ba, balle har ta kai ga ya taimaka masa. Haka dai Yarima Hulkas ya fito daga cikin wannan kogon dutse a jigace, yana layi kamar zai faɗi ƙasa saboda yunwa. Ko da ya yi 'yar gajeriyar tafiya sai ya kicibis da wani lambu a gabansa cike da 'ya'yan itatuwa nunannu kamar su tuffa, inibi, ayaba, fasa dabur, ɓaure, ruman da sauransu. Ba tare da jin tsoro ba ko shakkar komai sai Yarima Hulkas ya kunna kai cikin wannan lambun, abinka da mai jin yunwa. Da zuwansa sai kawai ya kama cin 'ya'yan itatuwan da ke cikin lambun ba sassauci, sai ka ce dabba. Wani ma idan ya gwaguya sau biyu sai ya jefar ya tsinko wani ya kama ci saboda ganin abin a banza. Haka Yarima Hulkas ya yi ta ci 'ya'yan itatuwan nan har sai da ya ji ya ƙoshi, kuma ya yi ɓarna mai yawa a cikin lambun, wato ya zubar da waɗansu 'ya'yan itatuwa a ƙasa ya tattaka su bai sani ba. Faruwa hakan ke da wuya sai ya hango wata 'yar ƙaramar ƙorama a gefen lambun. Kai tsaye ya je ya durƙusa a gaban ƙoramar wacce ke ɗauke da ruwa mai kyau garai-garai, ya sha ya ƙoshi har da yin gyaɗa. Kawai sai ya ji motsi a bayansa a lokacin da yake ɗago kansa cikin ƙoramar. Kafin ya juyo ya ga abin da yake bayan nasa, sai ya ji an gabza masa wani mummunan naushi a wuya. Saboda ƙarfin naushin sai da ya sama sannan ya faɗo cikin wannan ƙoramar ya jiƙe sharƙaf. Cikin tsananin fushi Yarima Hulkas ya waigo da sauri da nufin ya ga wanda ya masa wannan naushi ya mayar da martanin dukan da aka yi masa. Amma sai ya kasa sakamakon ganin wanda ke tsaye a gabansa. Ba wani ba ne a tsaye a gabansa face wata kyakkyawan yarinya ta gaban kwatance wacce shekarunta a duniya ba su da yawa, wato ko Yarima Hulkas ɗin zai girme ta to da 'yan shekaru ne kaɗan ya girme ta. Tun da Yarima Hulkas ya zo duniya bai taɓa ganin 'ya mace mai kyan wannan yarinya ba. A karon farko yana haɗa idanun da ita ya ja kamu da tsananin ƙaunarta fiye da komai da ke wannan duniya. Kuma ya ayyana a cikin ransa cewa lallai idan wannan yarinya ta zama cikakkiyar budurwa sai ta zama sarauniyar kyawawa ta duniya gaba ɗaya. Domin ba za a taɓa samun wata 'ya mace ta kai ta kyau ba.
Yarinyar na sanye da kaya ne na fatar damisa, riga da wando. A kwiɓinta na dama ɗaure a jikin cinyarta wata zabgegiyar siririyar takobi ce a bayanta. A bayanta kuwa kwanson kibiyoyi ne a saƙale. Hannunta baka ne ta ɗaga kibiya a jikinsa, ta taɓe zaren bakan tana mai saita ƙirjin Yarima Hulkas da shi. Da yi masa alamar yana motsawa za ta sakan masa harbi. Gashin kanta dogo ne kuma baƙi siɗik wanda ya zuba har ƙasan mazaunanta, sai sheƙi da walwali yake. Idanunta manya ne kuma farare ƙalƙal tamkar ruwan madara. Hancinta kuwa dogo ne siriri a saman ɗan ƙaramin bakin tamkar da wuƙa aka yanka shi. Yarinyar ta dubi Yarima Hulkas fuskarta a murtuƙe kuma ta daka masa ta ce, "Wane ne ya baka izinin ka shigo har cikin lambuna ka yi min irin wannan mummunan ɓarna haka? Ko kuwa tsautsayin mutuwa ne ya kawo ka?" Ko da jin wannan tambayoyi guda biyu daga bakin wannan kyakkyawan yarinya, sai Yarima Hulkas ya tuntsire da dariya sannan ya ce, "Ya kai wannan aljani, ka daina tunanin cewa za ka iya yaudara ta a karo na biyu. In ban da ma toshewar basira irin taku ta aljanu, ta yaya za a yi na yarda cewa mutum zai iya rayuwa shi kaɗai jal a cikin wannan mugun daji, bare ma kuma yarinya ƙarama kamar wannan wanda ke tsaye a gabana? Ai wannan aiki sai dai ku aljanu." Ko da jin wannan batu sai yarinyar ta fusata a karo na biyu ta ga numfashin Yarima Hulkas tana mai sake daka masa tsawa ce, "Kai sha sha sha, kalle ni da kyau ka gani, ni mutum ce kamar ka ba aljan ba. A nan cikin dajin uwata ta haife ni muka rayu mu biyu kacal har tsawon shekaru 6, sannan ta mutu ta bar ni. A haka na cigaba da rayuwa ni kaɗai har na kawo yanzu. Duk wata dabba ko tsuntsu ko aljan da ke cikin wannan daji a ƙarƙashin iko na yake, amma kai ne mutum na farko da na taɓa ganin ya zo nan inda nake. Shin ka taɓa haɗuwa da wani aljani wai shi aljani Alwasul Masadul?" Ko jin wannan tambaya sai jikin Yarima Hulkas ya yi sanyi kuma ya kamu da tsananin mamaki. Ya dubi yarinyar ya ce, "Ke, ya aka yi kika san shi? Wace ce ke? Kuma menene dalilin zaman ku a cikin wannan daji ke da mahaifiyar taku har ta haife ki a cikinsa?" Ko da jin waɗannan tambayoyi sai yarinyar ta ja bakanta ta ƙara taɓe shi tana mai ƙara saita ƙirjin Yarima Hulkas ta ce, "Maza ka gaggauta ba da amsar tambayata ta farko kafin kibiya ta huda ƙirjinka, kafin kibiya ta huda ƙirjinka. Wa ya baka izinin ka shigo har nan cikin lambuna ka yi mini ɓarna haka?" Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Hulkas ya tsugunna ƙasa bisa gwiwoyinsa cikin alamun ƙasƙantar da kai ya ce, "Ki yi min afuwa ya ke wannan ma'abociyar kyawu da ƙwarjini. Ki sani yunwa ce ta galabaitar da ni har ta sa na yi miki irin wannan ɓarna. Kuma gami da kuma rashin sanin cewa akwai mai wannan lambu." Ko da jin wannan batu sai yarinyar ta sauke kwarinta ƙasa, sannan ta nufo kansa gadan-gadan. Tana zuwa dab da shi sai ta sa ƙafarta ta doki ƙirjinsa saboda ƙarfin dukan sai da ya kife ƙasa yana mai aman jini. Kawai sai yarinyar ta durƙusa a gabansa, ta kamo haɓarsa da hannu ɗaya, ta ɗago kansa sama ta dube shi ta ce, "Wannan shine hukuncin ɓarnar da ka yi min. Yanzu babu bashi a tsakanina da kai, saboda haka yanzu sai ka bani labarin ga ta yadda aka yi ka sami nasarar zuwa wannan daji. Idan na ji labarinka ya kasance, za mu iya taimakon juna ni da kai, don na san ba za ka rasa wani buri ba wanda ya gagare ka kamar yadda ni ma nake da nawa burin." Sa'ad da yarinyar ta zo nan a jawabinta, sai Yarima Hulkas ya miƙe tsaye cikin tsananin takaici. Ya tuno da cewa wannan shine karo na biyu da mace jaruma kuma yarinya ta nuna masa ta fi shi ƙarfi da jarumta. 'Yar uwarsa jaruma Siyama ce ta farko, sai kuma wannan baƙuwar jarumar wacce bai san komai a kanta ba. Yarima Hulkas ya goge jini da ke kan leɓen sannan kuma ya ɗan karkaɗe ƙurar jikinsa. Ya dubi yarinyar cikin nutsuwa ce, "Ta yaya zan iya baki yarda ta har na sanar da ke ko ni waye ba tare da kin fara gabatar min da kanki ba? Babu mamaki ke wakiliyar abokan gabata ce." Ko da jin wannan batu sai wannan yarinya ta bushe da dariya sannan ta ce, "Wanda ya ajiye ni a nan ba shi da abokin gaba ko ɗaya a cikin faɗin wannan duniya. Tunda baka yadda ba shikenan. Ni yanzu zan fara gabatar maka labari na. Amma ba a nan ba, ka biyo ni mu je gidana." Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta bi wani surƙuƙi mai ‘yar duhuwa. Shi ko Yarima Hulkas sai ya kama binta da sauri yana mai mamakin yadda za a iya samun gida a cikin wannan ƙasurgumin daji. ‘Yar gajeriyar tafiya suka yi suka iso wani wuri daban mai ban al'ajabi. Waɗansu irin duwatsu ne waɗanda kallo ɗaya mutum zai musu ya san cewa sassaƙe su aka yi aka yi gida a jikinsu mai ɗauke da ƙatuwar fada. Ba wai haka suke ba, tun fil azal abin da ya ƙara ɗaure wa Yarima Hulkas kai shine, shin wane gwanin iya gini ne wannan gida haka? Tabbas wannan aiki ya fi gaban aikin bil'adama sai dai aljanu. Aljanun ma sai dai idan su ne sarakan gini na duniya.
Shi dai wannan dutse asali ƙato ne tamkar tsauni, amma sai gashi an fafe shi, an yanyanka shi kuma an fiƙe shi kai ka ce ƙasa ce aka kwaɓa aka yi tubali sannan aka gina. Ta kan wata matattakala yarinyar ta bi da Yarima Hulkas suna fara tafiya a kan matattakalar wacce ta nufi cikin wata ƙatuwar ƙasaitacciyar fada mai waɗansu manya-manyan dakaru na aljanu ma'abota ƙwarjinin gaske ɗauke da muggan makamai. Su da yawa babu adadi suka bayyana suna masu tokare ƙofar shiga fadar, suka raɗe suka baiwa yarinyar hanya ta shige suna masu dukar da kawunansu ƙasa don gaishe ta. Amma Yarima Hulkas na izowa dab da su sai suka tare masa hanya suka zara takubbansu cikin razana da firgici. Hulkas ya ja da baya, su kuwa aljanun sai suka yi ca'i zuwa kansa da nufin su gididdiba shi. Cikin hanzari suka ja da baya suka koma inda suka tsaitsaya. Yarinyar nan ta dawo da baya ta dubi dakarun gaba ɗayansu ta ce, "Wannan baƙona ne na musamman." Ko da jin haka sai gaba ɗayan dakarun aljanun suka rusuna suka gaishe da Hulkas kuma suka dare suka ba shi hanya. Sannan ni ma ka bani hanya na shiga don ɗauko rahoto. Suna shiga cikin fadar sai Yarima Hulkas ya ruɗe kuma ya ɗimauce domin bai taɓa ganin fadar da ta ƙawatu kamar wannan fada ba. Sai dai babban abin baƙin ciki shine fadar kango ce, babu bafade ko ɗaya a cikinta bare ma a sami talakawan da za a mulka. Kai tsaye wannan yarinyar ta nufi ƙasaitacciyar karagar mulkin da ke cikin fadar wacce aka yi ta da zallan dutsen lu'u-lu'u, aka ƙawata shi da adon sarauta. Da isar ta kan karagar mulkin nan sai ta zauna tana mai harɗa ƙafa ɗaya bisa kan ɗaya. Sannan ta yi wa Yarima Hulkas nuni da ya zauna a kan wata kujerar da ke dab da karagar data. Ba tare da gardamar komai ba Yarima Hulkas ya zauna yana mai fuskantar ta. Zamansa ke da wuya sai yarinyar ta tafa hannunta sai ga tambulan na zinare tare da kofuna sun bayyana a gabansu a kan iska babu mai riƙe da su. Kawai sai tambulan ɗin ya karkata kansa, kawai sai tambulan ɗin ya karkata kansa ya zuba ruwan inibi a cikin kofunan nan biyu. Kofi na farko ya tafi ga Yarima Hulkas ya tsaya daidai hannunsa. Yarima Hulkas ya dubi yarinyar cikin alamun tsoro, ita kuwa sai ta yi masa murmushi ta ce, "Karɓi mana ka sha, idan so nake na cutar da kai ai tun kafin mu zo nan zan cutar da kai." Ko da jin haka sai Yarima Hulkas ya saki jikinsa ya karɓi kofin ya karɓi ruwan inibin. A daidai wannan lokaci ne ita ma yarinyar ta karɓi nata ruwan inibin. Sannan ta yi gyaran murya gami da gyara zama kuma ta dubi Yarima Hulkas cikin nutsuwa ta ce, "Ya kai wannan baƙo, yanzu sai ka saurare ni da kyau domin ka ji labarina. Da farko dai sunana Rulayya ibn Amsar ibn Walhas, kuma mahaifina ya kasance babban attajiri a birnin Kisra. Amma tun mahaifiyata tana ɗauke da ciki na wata 3 aka kashe shi. Sannan kuma wanda ya kashe shi ɗin ya yi yunƙurin kashe mahaifiyata sau 11 amma bai samu nasara ba. Ita kanta mahaifiyar tawa ta yi matuƙar mamakin yadda aka yi take tsira da rayuwarta a duk sa'ad da aka kawo mata hari." Sharaf sai Yarima Hulkas ya tari numfashin Rulayya ya ce, "Wane ne wanda ya kashe mahaifin naki kuma saboda me yake son kashe mahaifiyar taki?" Ko da jin wannan tambaya sai Rulayya ta yi tsaki ta ce, "Hanzarin me kake yi haka? Ka bi ni a sannu mana za ka ji komai a cikin wannan labari da nake baka. Kamar yadda na gaya maka a baya, a gaba ɗayan birnin Kisra babu attajiri da ya kai mahaifina tarin dukiya da ƙarfin arziki na fatauci, cinikin bayi da na makaman yaƙi. Duk wani isasshen sarki da ke nahiyar mu mahaifina yana da kyakkyawar alaƙa da shi, saboda yana yi musu matuƙar biyayya kuma a duk ƙarshen wata yana aika masa da kyautar bayi da dukiya. Don haka babu ƙasar da mahaifina baya zuwa don gabatar da fataucinsa. Ban da sarakai ma hatta mashahuran bokaye waɗanda suka yi shuhura a duniya suna da kyakkyawan mu'amala da mahaifina, kuma suna taimakonsa da sirrikan tsafi, shi kuma yana yi musu alheri mai yawa. Akwai waɗansu amintattun rantsatstsun dakaru guda 1000 waɗanda ke baiwa mahaifina kariya ta musamman a duk sa'ad da zai tafiye-tafiyensa na fatauci da kai ziyara zuwa ga sarakai ko matsafa na duniya. Su dai waɗannan dakaru kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu, kuma fiye da shekaru 10 baya su ke yi wa mahaifina aiki, ba a taɓa shiga masifar da suka kasa kare shi ba ko dukiyarsa. A duniya babu abin da mahaifina ke so sama da mahaifiyata. Mahaifiyata ta kasance 'ya ga shugaban 'yan kasuwar birnin Hindu. Kuma masana da masu bincike sun tabbatar da cewa a zamanin da take budurwa babu wata 'ya mace mai kyanta. Kafin mahaifina ya sami nasarar aurenta sai da ya yi fama da abokan hamayya har ma ya kusan rasa rayuwarsa, in ba don ma yana da kyakkyawan tsari ba na bokaye da tuni ya hallaka.
A duk sa'ad da mahaifina ya ziyarci isassun bokayensa, suna yi masa gargaɗi akan cewa ya ci gaba da ɓoye amaryarsa kuma kada ya kuskura ya ringa shiga manyan birane tare da ita. Bisa wannan dalili ne zama cewa duk sa'ad da mahaifina zai tafiya tare da mahaifiyata, koyaushe fuskarta da jikinta a lulluɓe suke sosai ta yadda mutum ba zai iya ganin siffarta da kamanninta ba. Kuma in dai wani babban birni za a shiga, to sai dai a yada zango a bayan gari, in ya so shi da tsirarin dakarunsa tare da hajarsa su shiga cikin garin, ya bar mahaifiyata a hannun shauran dakarun nasa. A cikin irin wannan yanayi ne wata rana mahaifina ya tunkari birnin wani gahurtaccen sarki wanda ake kira da suna Sarki Shardas. Shi dai wannan sarki an yi ittifaƙin cewa a duniya kaf babu wani jarumi wanda ya fi shigar ƙarfin damtse, iya yaƙi da kuma ƙarfin sihirin tsafi. Shi kansa mahaifina ba a san ransa zai je garin wannan sarki ba, sai don kawai saboda ya amsa gayyatarsa ne, domin gaba ɗayan mashahuran attajiran duniya Sarki Shardas ya gayyata domin a yi gasar siyan wani gida na musamman wanda aka gina shi a tsakiyar wani kogi. A wannan lokaci shi dai wannan gida an gina shi ne da zallan haɗin duwatsu uku, wato lu'u-lu'u, zinare, jauhar da zubar jadu. Shi dai gidan ya sami shekaru 12 da ginawa, amma ba a taɓa shigarsa ba. A tsawon waɗannan shekaru Sarki Shardas yana tallata gidan ne ga manyan sarakunan duniya da manyan fatake, yana cika baki akan cewa tun daga farkon wanzuwar duniya kawo zuwa yanzu ba a taɓa gina gidan da ya yi wannan gida nasa kyau ba, ƙawatuwa da kuma tsari. Don haka a ranar da za a buɗe shi an yi wa kowa izinin ya je ya shiga ciki domin ya baiwa idanunsa abinci, kuma duk wanda ya sayi gidan da farashi mai tsoka shi ne zai mallake shi. Kuma shi kan Sarki Shardas ɗin ya shiga gasar siyan wannan gida nasa. Kafin sarki ko attajiri ya shiga wannan gasa sai ya ajiye dinare miliyan 1 tukunna. A cewarsa wai hakan shine shaidar cewa ya isa ya shiga wannan gasa. An ce a haka ma Sarki Shardas ya tara miliyoyin dinaran da bai taɓa zaton zai samu ba. A tunanin Sarki Shardas zai yi amfani da wannan gasa ne talauta gaba ɗayan sarakunan nahiyar da attajirai domin ya kasance duk ƙarfin arzikinsu ya dawo hannunsa. Shi kuwa wannan gida da aka gina a kan tsakiyar kogi sai da aka shafe shekaru 16 ana gininsa. Ba wai mutane ba, hatta aljanu tsegumin gidan suke suna ta yaɗa shi a duniya. Lokacin da aikin ginin ya yi nisa sai da Sarki Shardas ya sare domin gani ya tattalin arzikinsa na neman karyewa. Bisa dole ya ƙara ninka harajin da mutane ke biya a ƙasarsa, kuma ya ta farautar bayi da kai harin samame ana ƙwace dukiyoyin jama'a a wata nahiyar ana maishe su bayi. A haka dai aka samu a kammala wannan ƙasaitaccen gida na gaban kwatance. Bayan an kammala ginin gidan ne Sarki Shardas ya sa rana ta wannan gasa wacce a ranar za a buɗe wannan gida. Ho ho ho! Tun kafin ranar ta yi da tsawon sati 4 birnin nasa ya cika ya tumbatse da baƙi daga ko'ina na duniya. Ya zama cewa ko ruwan sha mutum ke sayarwa a garin yana samun kuɗaɗe masu yawa. A wannan lokaci kuɗin shiga birnin ma da aka samu ba a taɓa samun kamar su ba. To jama'a, a nan nake tunanin, amma nake tunani ba, a nan za mu dasa aya, za mu dakata saboda gaskiya ni ma na ɗan gaji, dole in huta domin a labari na gaba. Mun ci ƙarfin wannan littafi na ɗaliba, ya rage mana littafi na tara ne kaɗai mu kawo ƙarshen wannan.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.